Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma, masu maganin da suke ta ihu a masallacin Juma'a, za ka yi lasting longer, za ka kai minti 1, 30, awa 1, awa 2. Ba na fight. Wa ya gaya ma al'umma cewa sex is all about lasting longer? You don't know. Kana ganin mata ai sai ta yi ihu, na sa ta kuka, na sa ta banɗarewa. Ba ta ji daɗi. Ka tambayi kanka, ta ji daɗi? Get to know me matarka take so. Ba ma ana kwanciyar aure ba communication, ba komai. Ka yi awa ɗaya, awa ɗayanka na banza don tana ihu, ihun wahala ne. Alhaji, zafi take ji, ba daɗi take ji ba. Learn what your wife wants. Shine rayuwar aure. Ba wai na yi awa ɗaya ba na kashe ta, yarinyar sai da ta kuka, na sa ta kuka, na sa sai da ta ruwan zafi, ruwan zafi. Kai son ka ne, jin daɗin ka ne a ce ka wahalar da matarka? Wani abin kila 5 to 10 minutes ka bata abin da take so. Hankali ya kwanta, shikenan, an wuce gurin. Amma ka zo kana ta wani last, I want to last longer. Ka je kana ta shan ƙwayoyi, kana shan magani, muna kashe kanmu ba gaira ba dalili. Don Allah, don Allah, muna da ilimi, muna da tunani, muna da karatu, mu dinga neman ilimi. It's not all about lasting longer. You want to last 1 hour, 2 hours. Haba guy. Kai sai ka kashe sakwarkwatar da mata hankalinka zai kwanta? A nemi ilimi, malam, mai ta ji daɗi ba ka get to know mai take so, da communication da komai da komai, she will tell you. Amma ka zo baka san abin da matarka take so ba, kawai kai ka zo kana ganin an baka wani magani yana cin, yana affect kwakwalwanka ko jikinka ko wani abu baka sani ba. Ka zo kana wani awa ɗaya, kana wani abu, kana wace aure, gani kake kai ka lashe wasan, ka cinye, kai ga legend ko John Cena. Well done. Assalamu alaikum warahmatullah. Society mu na Hausawa, don Allah, don girman Allah, mu dinga jin tsoron Allah a duk abin da muke. Idan mutum ya yi raping yarinyar mutane, duk girman shi, duk dattijan shi, duk dangantaka shi, don Allah mu dinga miƙa ma hukuma. Abin nan yana yawa. Abin nan yana yawa. Babban problem ɗin shine yanzu wacce aka yi raping ta fi laifi fiye da wanda ya yi raping ɗinta. Highest a zo a dinga surutu kaza kaza, unguwa za a mai kar ku ɗau doka a hannunku, a kai 'yan sanda kwana 2, a tura wasu dattijai da fararen gemu su je police station a kashe case ɗin, ya wuce kenan. Ya wuce kenan har gaban abada. Babu abin da bawa ya iya. Kuma babban problem ɗin dattijan nan, same dattijan nan su ne in yarinyar nan za ta tashi aure, za su je su ce ai yarinyar ba budurwa ba ce, this and that, an taɓa raping ɗinta. Ya kuke so ku yi? Wannan dalilin ya sa ba tun daga ƙuruciya da yarinta iyaye ma, uwa za ta san an yi raping yarinyar ta, ta kasa fita ta faɗa. Daga an yi raping yarinya ba laihinta ba ne. She's a victim. Abin tausayi ne. Wannan abin ya sa kamar yanzu rapist suna da license su lalata yaran mutane. Highest za a ba da haƙuri. Ai kawunta ne, cousin ɗinta ne, ƙanin mamansu ne, kaza kaza kaza, kar a ɓata dangi, kar a ɓata sunan ku. Wannan suna ya lalata ma yarinya rayuwa. Tsakani da Allah. Babban problem ɗin shine duk ta gama, she's innocent, completely innocent. Sai ta gama ta girma za ta zo ta yi aure, ku zo kuna ai kaza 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 kaza, kai da mutuncin ka za ka je ka aure yarinyar da aka mata kaza? Tsakani da Allah wa. Haba.